Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Aldan Abba ya shigo zauren yaɗa sheshen na mai zauna domin gabatar da wannan shirin albarka. Akan kallahu, barka da warhaka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
Ta sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma masu sauraro, idan ba a manta ba, a sheshen suka gabata malam ya mana bayani ne akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu ta aure. Mun je da malam ya koro abubuwa da dama da suke sa aure a samu kuskure a cikinsa idan ba a kiyaye su ba. Yau ma ga malam sake shigo, insha Allah za mu ɗora. Akan kallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tuni mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda ka faɗa, kusan mun kwana kan matsalolin nan aƙalla na kurakurai a cikin zamantakewar ma'aurata. Wato mun kwana kan na 15.
Masha Allah.
Shine ya zama na cewar ana samun bayyana sirrin da ke tsakanin junansu.
Ƙwarai kuwa.
Ta wannan babban kuskure ne.
Gaskiya.
Tabbata ta daidaita shi.
Eh, ko ina fa.
Duniya sai an san me yake ciki.
Ƙwarai kuwa.
Bayan alhali sun killace kansu daga shi sai ita a cikin gida ko a cikin ɗaki. Amma kuma duk abin da ya faɗa sai ta faɗa.
Subhanallah.
Shi ma duk abin da ta faɗa masa sai ya je ya gaya wa duniya.
Wallahi wannan ilaihi raji'un.
Wannan ai kaga abun kunya ne.
Wallahi abun kunya dan majalisa in ya zauna.
Wallahi malam.
Haka.
Ba amana.
Babu ko kaɗan.
Allah sauke.
Amin akan makallahu.
To dan haka za mu tashi kan kurakurai ko in ce kuskure na 16.
To, wanne ne shi akan makallahu?
Wannan kuskure na 16 ɗaya ne daga cikin manya-manyan wato abubuwa da idan ba ta kazan a kansu ba, to sai ka ga auren ya zama shi ma fa ya shiga sori da.
Subhanallah.
Wato ƙin ba wa juna haƙƙi.
To.
Kaga lokacin da ake ɗaura auren nan, liman yana gaya wa ango.
Haka.
Ko yana ba da saƙo a gaya ango.
Ɗai kuwa ba shi zai karɓa ba.
Ga fa haƙƙin da yake kansa.
Haka.
Idan ma can ya karanta ya sani, to yanzu yana daɗa tuna masa.
Gashi.
Allah ku ya gaya mana wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Haka akan.
Lalle ka tunatar, saboda ita tunatarwa tana amfanar mumini. Duk inda mumini mutumin arziki ki da an tuna masa Allah, dandanan yake ɗauka mala.
Zai ne. Ko akan makallahu.
Ai kaga Allah ya yabi muminai da yake cewa wa za tuliyat alaihim ayatuhu, sai ce zatatum imana.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Duk sanda aka karanta musu ayoyinmu, abin da suke yi shine kawai sai dai imani dinga karuwa cikin zukatansu.
Ƙwarai kuwa.
To shi ko dama kaga yazidu wa yanqus, dama malamai suka ce imani yana daɗuwa yana raguwa, yana daɗuwa ta hanyar yin abin arziki.
Shi imani akan Masha Kullum aikin sa.
To da mutum ya zamanto mutumin kirki, shi ko da musulmi dama ɗabi'a arziki aka san shi da ita.
Ƙwarai kuwa, ita ce kan gaba.
Ai ba san shi ya zamanto mutumin banza ba.
Haka akan makallahu.
To ka gani? To wannan haƙƙi liman yana daɗa tuna masa a gaya mar ga haƙƙin da yake kansa.
Gaskiya ne.
Mafi girman haƙƙin nan, yanzu ya raba ta da gidansu, lalle ya kiyaye amanata.
Akan Haka.
Wannan amanar, kar ya batta da yunwa, kar ya batta da kishi,
To. Ba ɗaya.
kar ya batta tana yawo tsirara.
Nan ma.
Yi ƙwarai kuwa, shi yasa malamai suka ce wannan laifin da ake fa yayi daidai.
Eh, akan makallahu. Au.
Ayo ba shi ake kaiwa malam.
Shi ake kawai saka.
Amma ma'ana ba wai an sharɗanta shi ne a cikin sharɗin aure, in babu shi yanzu aure bai yiwu ba.
Aure
A'a, wannan ba haka yake ba.
Eh, amma dai akai din.
Amma yanzu da ake yi a kai, yi to ai kaga daidai ne.
Eh, akan makallahu. Gaskiya ne akan makallahu.
Can naji sunan wani wai shi menene, wai a hana lefe.
Eh, to ina.
Na ce to an hana lefe, to kuma yaya za a yi da kayan ɗaki?
Me za a yi? Shi ne akan makallahu, shi ma sai a ce a hana.
Ba har yanzu na kasa jin wanda shi kuma zai kirkiro ƙungiyar. Ai kamata a ce yawwa, ce a hana kayan ɗaki domin iyaye a hutar da su.
Da hana kayan ɗaki. Haka fa yake akan Sosai kuwa.
Eh, in ya tashi zai aure, a wanko matarsa a kama masa, a ce to malam gashi nan.
Eh, shi zai Shi kuma shi zai san yadda zai kayan ɗaki.
Allah ba da zama lafiya. Yawwa, to ka gani?
Ƙwarai kuwa.
Ya san yadda zai yi.
Eh.
To amma dai sun ce kada a yi laifi, bayan laifin kuma shi ake kwalliya da su.
Shi zai ta gani ana saka masa.
To don haka kaga wannan sakonnin suna da amfani.
Akan makallahu.
To haka ita ma Ana cewa da wannan waliyinta, ka gaya mata ga saƙo, in ta sani yanzu ana tunatar da ita, Idan bata sani ba yanzu ana gaya mata.
Ta ƙara sani.
Lalle biyayya, biyayya wannan ake nannaga mata.
Gaskiya ne.
To da yawa yawa magana ta gaskiya, a irin lokaci irin namu ɗin nan, yana ɗaya daga cikin abin da ma'aurata suke kuskure a kansa, da ya zo sati ɗaya, wata ɗaya, ya ɗan kula da matar, to sai kaga kawai malam ya saka mata ragama.
Akan Inna lillahi wa inna ilaihi
Wai ta san yadda za ta yi.
Ta gidan kenan?
Idan matafiyi ne, ya ka ɗan abin da ya san ba zai ishe ta ba, saboda haka ya tafiya sai kama gabansa.
Ya tafiya sa. Ƙwarai ko, akar makallau.
Idan ɗan gari ne, a garin yake, amma yanzu shi kenan yana ganin yanzu wahala ne ya samu wani abu ya bayar a dafa a gidan, nama ne, a'a abincin ne, a'a kula da ruwan ne, sai ce ga dan wannan, ki san da zaki maneji, kin san rayuwar da ta maneji ce.
Ba ruwan Subhanallah.
To babu laifi idan an ce ai maneji, a lallaba, a tattala.
Ƙwarai kuwa. Babu laifi.
Yawwa, to amma abin da za a tattala din ma ai sai ka kawo.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in ka kawo abin da ba zai iya tattaluwa ba, ya za a yi?
Ba zai tattal ɗin ba.
To wannan kuskuren wallahi da yawa magidanta a yanzu shi suke aiwatarwa, Malam Musa, wanda kuma babu kyau.
Dole aka yi amfani da shi. To akar makallau.
Eh, ba kyau, ka fita ka nema, in kuma an samu ka kawo.
Shikenan.
Amma da yawa ya fita ya samu, yana nuku-nuku malam.
Ya riƙe.
Kuma sannan can shi sai ya raba malam teburin mai shayi.
To.
Da ya je teburin nan malam, in gaya maka, sai ce a masa haɗin kauri. Eh.
Kawai a yi masa kyautar.
Wallahi haɗin kauri yake so.
Ƙwarai ba kuwa.
Saboda haka a sa madara, madara ta ji sosai malam, yayi kirtip.
Kamar koko aka kuma akar makallau.
To ka gani, sannan duk tsadar kwannan ya ce wallahi shi ai ba iya bacci ya ci To ka gani.
Ai sai an karbara masa ita. Ƙwarai kuwa, akar makallau.
Sannan dan mai dan tsire ko balangu a gefen mai tukuban nan, wai sai ya ce masa to kai ma ɗebo.
Suna kusa. To.
Duk ya haɗa ya haɗe, in gaya maka, ya cinkusa.
Allahu akbar.
To su kuma nan ko ita nan baiwar Allah ya batta, wallahi malam in gaya maka tana nan ta samu ta yi yan dabaru, kuma da dabara irin ta wai duk da haka dai ta ajiye masa.
Ya bata ba. Wallahi
Shi kuma ya zo yana yauki, ko yana cewa cikinsa ya kumbura, ko yau baya jin daɗi, ko ya ɗan gaji, ko shi yana ganin abincin nan sai in Allah ya kai mu da safe za a ci.
Ina Ai, dole Ajiye shi na
To haka dai kama kama malam na babu gaira babu dalili.
Ƙwarai kuwa. Shi ya san me ciwo Gaskiya.
To maza a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah.
Ya kamata.
Wannan haƙƙin ba daidai ba ne mu dinga taɓa shi.
To.
Wallahi babban kuskure ne wannan da ake yi wa mata.
Gaskiya.
Ka ajiye mace a cikin gida, ko kuma ya ɗauka wai dan saboda wai yanzu sun saba.
Shikenan.
Yo, za mun zama jiki da ita. Eh, ai yanzu dole ita ma ta san da za ta yi. In ta bari in na sake ta, wa zai aure? To kawai dan takamar ka yanzu ba wanda zai aure ta.
Sai ka Ƙwarai kuwa.
Kuma wannan kuskuren tunani kake da shi ba. Ai da kullu saqidatul laqida.
Haka.
Ai duk abin da aka jefar da shi akwai mai ɗaukan sa.
Sosai ko ne.
Ƙwarai kuwa, in gaske ne ba ta dinga fitowa ƙofar gida mana.
Ka gani.
Eh, ah. Ba wani zai zo zai raba zai wuce ce ke ji mana.
Ta.
Kuma sai ji haushi.
Eh. Wannan kuma ya ce
To ya ce wai sun zama jiki.
Eh.
To dan kun zama jiki sai aka ce kar ka sauke nauyin da yake kanka. Na haƙƙin komai tsufanta mala.
Tana nan.
To riƙe wannan haƙƙin, yi ƙoƙari daga nan har gaban Allah tabaraka wa ta'ala, tunda akwai tambaya.
Gaskiya.
Ka zo ka zauna da ita, ta zauna tare da kai, kun yi mu'amala tare, da haka Ubangiji zai haska maka irin wannan zaman da kuka yi.
Masha Gaskiya ne.
In kai da kyau, ga da kyau.
To.
Kai mara kyau, to wallahi sallahi sai mutum ya kwasa, Malam Musa.
Ƙwarai kuwa. Zai gani. Haka abin yake akan kallon.
To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lokacin da wani ya tambaye shi, ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alai?
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Menene haƙƙin matan mu akan mu?
Haka.
Ya yake? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tud'imaha idza ta'imta.
To.
Ka ciyar da ita idan ka ci.
Haka. In dai mutum ya ci.
Ka ci da ita. Ya to ya zo yanzu shi ya je ya dinke malam ya yi
Tsaf. Wallahi akar makallahu da kyar sai da ya dinga shan ruwa.
Saboda Allah sai ya ce mata babu, ya ce wai ga dan garin rogo to guje ka.
A.
Eh, ke samu dan sukari ko kuma dan guli-guli ke Eh.
A dan waye fa kai.
Shi kuma ya ji ya ci mai kyau.
Kwarai kuwa.
Idan kuma ba shi da kuɗin sai ya bi wani uban gidansa tukunna ya je ya ci cikinsa tukunna.
Sannan zai zo gidan.
Gidan. To amma nan ita kuma ya barta sai a hankali.
Wallahi sai a hankali.
To ba daidai ba ne. Sannan ya ce wa taksuha izakta saita.
Haka.
Sannan ya tufatar da ita Lokacin da shi ma yayi tufafinsa.
Ƙwarai kuwa.
Malamai suka ce wannan wani abu ne na iko, ci dai kaga dole sai an ci.
Dole.
Don ba zan a rayu ba a ci ba.
Ah.
Yawwa, amma tufafi wani abu ne na lokaci zuwa lokaci.
Eh, akan Oh.
Idan aka samu dama, to saboda haka sai a zo sai a ba da wannan tufa ɗin.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Eh, kuma ba ci aka ce ba wai dole rigar da ya saka yau tun da shi ma yayi wannan guda ɗaya.
Akan Eh.
To ita ma dole sai an yi mata ɗaya.
Oh.
Don haka yana da guda 10, yanzu tana da guda 10, kar dai ya batta ba tufafi.
Ita ma tana da Ta. To,
Kar ya ƙyale ta yanzu inda faraga dan jifa jifa wata 3 ne wata 6, to shikenan yayi.
Akan
Wannan ta haihu, wannan dan zanin goyon da ake yi na al'ada yana da kyau.
Wata. Ƙwarai kuwa, Fes a ganta
Ita ma ta fito fes malam. Ga gani dan mata kala 3 dan kala 4 dan kadan shikenan inda sarari.
Eh, Ƙwarai kuwa,
In babu sarari guda ɗaya ne to yi guda ɗaya.
Haka. A dai yi mata kala.
Eh, amma ki ce yau ba kina da ɗan sababbin kayan ki ba da Allah ki je ki ɗauko haka diga Faranta mata wannan ɗabi'ar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyautata wa matansa a cikin zamantakewarsu, don haka yana tausaya mata matansa kai tunda ba ɗaya bace.
Au. Ta saka tsoho? Ta haihu. Sallallahu alaihi wasallam. Haka. Haka. Ba ɗaya bace.
Kaga yana tausaya musu.
Sosai kuwa kan.
Sannan yana taimaka musu.
Sosai kuwa.
Sannan yana faranta musu.
Duk aikinsa kenan sallallahu alaihi wasallam.
Kaga duk wannan. To kai ma ɗauki irin wannan gabar. Saboda haka na kyautatawa ɗan. Dan ta haihu karkacewa ba za a yi mata ba. Dan naman nan da za ta ci dan murmure.
Yawwa.
Ya ce ba zai bata nama ba.
Ba ruwansa.
Ya ce shi kenan ya ce wani kaurin kaurin ne.
A?
Kai malam Bahaushe da azanci yake malam.
Eh, akar kallahu.
Wallahi malam da ya sako kaurin nan ya kamata. In ba ta ci nama ba malam Musa me za ta ci?
Yana da muhimmanci. To.
Ai kamata ya dama ka dirka mata nama.
Ta ci nama sosai akar An ce an sauke shi.
Amma yanzu dan lalata ma sai ya je wani ya leka wai in ya je duba ta haihu ta haihu shikenan sai ya ce yana zuwa wai sai ya arce.
Au, ya gudu?
Wallahi malam sai kun gama hidimar koya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaji.
Subhanallah.
Shi kawai abin da ya sani ya ji daɗi.
Shikenan.
Kawai rayuwarsa ta jin daɗi.
Ba ruwansa da wannan wahalhalun.
Mora, amma kuma a'a shi ba za a more shi ba.
Shikenan.
To kai haka ake yi.
Eh.
Sarkin kyankyasa kamar inji fa haka yake injin bulo ma.
To. Eh.
Shi dai ya buga ƴaƴan ko kuma ya tsallake ba su.
Ba tarbiya ba kulawa da ita.
Haka kuma cikin al'umma zai sako su mala ya ƙyale su wallahi ta cutar da bayan Allah. Ba bari ba komai da ka taba shi ko ka kawo ƙarar yaro sai ce sa ƴaƴansa ido.
A.
To waɗannan ƴaƴan zamani ya za a yi da su malam.
To.
Zamani ne, zamani.
Sai ka zamani.
Kai ka ji ba. Kullum.
Na. Aikin kenan zamani.
Kuma irin wannan kalmomin bai dace ba.
To.
Dinga fito da su ana ta faɗa.
Eh.
La tasubbu dahar in ji manzon Allah. Kar ku dinga zagin zamani. Fa inna Allah huwa dahar. Ai Allah shine zamani.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Haka.
Halinku ne kawai da kuka yi sakaci kuka ƙyale.
Abin ya zama sakaka.
Ku ba kwa kwaba, ba za ku kwaɓi ƴaƴanku ba, ko ba za ku umarce su ba. Da haka sai kuka sai kuka tattare sai kuka jingina abin wani laifi gefe guda.
Eh.
Kawai su kuna kallon a'a.
Allah.
Eh ce wai zamani ne. Eh dan zamani ya haka yake kaza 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 kaza.
Zamani babu yadda za a yi da shi.
Alhali wancan zamanin fa shi ma da an ƙyale shi haka zai zama.
To.
Amma sai ba ƙyale shi ba.
Bare ku a kula tarbiyyarsa.
Shi kaga kakannin yaron sun yi abin da ya dace.
Eh, akar bakallahu. Wallahi sun yi.
Shi kuma ya zo jikokinsu ya kasa yi masa abin da aka yi masa.
Eh. Bare kuwa ya sake su.
Kuskure ne.
Haka.
To saboda haka wanda Allah kuma sai ya doka.
Akar bakallahu. To.
Sai ya ce wala tadribul wajha.
Allahu akbar.
Banda wanka mata mari.
A ita mata.
Eh wallahi. Manzo Allah ya doka ya ce wallahi kar ka zabga mata mari. Ka kiyaye kanka.
Tsaf.
Yawwa. Kaga kuma da yanzu yana ta faruwa.
Kada kuskura. Eh, a yanzu.
Wani ma har da kutufo.
Duk zaka ji
Bayan yayi marin ya sake marin yayi nan uku kuma sannan ya dunkule hannu ya samu ciki kuma ya nausa. A gani duk ya bubbuge ta ya mamake ta.
Eh.
Wai suka ce wai sai mata irin abin da wai wani makalafatu.
A?
Eh wai da sassaɓar kawai.
Subhanallah.
Wallahi malam duk ya bar maka ya kukkuje ta.
Kai.
Eh wai ai koda za ta fita?
Eh.
Ta tafi waye zai ce yana so. Shi bai san da ta warke kuma yanzu shikenan.
Tsaf za ta koma daidai akan makallau.
To abu a hankali.
Eh, babu kyau irin wannan.
Eh wannan rayuwar ƙarshe dai duk za mu je mu haɗu da Allah.
Akan makallau. Insha Allah.
Kuma Allah zai tuhume mu akan irin yadda muka yi zamantakewar mu.
Sai kuwa. Sai kuwa akan
Amanatul amana. An baka amana riƙe amana.
Gam.
Ka kiyaye wannan amana.
Haka.
To Allah ya doka kar a dake fuska.
To.
Domin malamai suka ce domin wannan wata gaba ce mafi girma kuma wadda take a bayyane kuma sannan ta ƙunshi wani irin abu na ɗaukaka na kwarjini saboda ita ake kallo.
Ita fuska.
To yanzu duk ka bubbuge ta kuma sannan tana da mugun haɗari saboda an haɗa mata wasu abubuwa masu yawa. Yanzu dai kaga ido baya son bako.
Baya so.
To yanzu nan idan ka kai masa ka je ka caki wurin da farcenka yanzu sai ta makanci.
Eh. Ta.
To ya za a yi?
Shine fa an samu matsala.
Idan ma ta ci gaba da zama da kai dai yanzu kai dai ba za ta ci gaba da burge ka ba.
Ina.
Domin ba wannan ka sani ba, ba wannan ka saba da shi ba.
Ba ita ce ba. Kwarai kuwa.
To laifin wa? Laifin sa.
Sannan kuma hukuma ba za ta ƙyale ka ba.
A dole hukunta shi.
Dole a ɗauki mataki a yi masa hukunci.
Sosai kuwa. Abin da ya dace.
Ka gani irin su hancin nan.
Eh, su ma.
Akwai abubuwa da yawa. Ka gani irin su kan nan.
Eh, ba Kansa.
Akwai abubuwa da dama. Irin su nan wuya akwai wasu jijiyoyi.
Eh, su ma akan Ta kusa.
Ballantana kuma ga kunne. Kaga nan aka fi tafka.
Eh, pap.
Saboda haka yanzu watakila mutum ya kurumci.
To.
To ya za a yi?
Ba
Yanzu matarka ta zama kurma.
Shikenan. Ya janyo kansa.
To aka gani. To an samu matsala.
Haka.
To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wancan wajabci na nisantar fuska din na cewar in dai ka tashi ladabtarwa banda wannan, to sai ya ce wala tuqabbih.
Eh, akan To.
Kar ka dinga munana ta, ka dinga dukkan mata ashar. Ka san wani shi gaba ɗaya sai ya mulmulo ya raɗo.
Duka zai narka mata.
Eh, ya ce shi na yan dawa ya iya.
A a a a a ba ma na da mutane ba.
To ba daidai ba ne.
Adalla.
Saboda haka kamar ya ce mummuna, yar iska, da dai sauransu.
Eh, irin waɗannan abubuwa
Musamman ashare asharen nan malam.
Ba su da
Ya ta kutuntuma mata. To sannan ma'amaki ya ce wala tahjur illa fil baiti.
To.
Kar ka kaurace mata sai a cikin gida.
To.
Eh, kar ka tafi wani wuri, kar ka tafi shagon kuwa, kar ka ce gidan wani, kar ka ce a to ai a gari da yawa ga wata shakiya can dama muna soyayya da ita. To labarin ta A a.
Shikenan sai je kama ɗaki. Haka.
Allah abin da yake gaya mana, wahjuruhunna fil madaji.
Akan To.
Ku kaurace musu a cikin shimfiɗa.
Shikenan iya nan.
Kawai juya ka bata baya.
To.
Shimfiɗar ku da ko sauko daga kan gadan dawo ƙasa.
Shikenan karɓi da ita.
Ka gani?
Akarbakallah.
Ta yi ta yi ta yi ta yi. Juyo ka ce ba za a juyo ba.
Haka.
Eh, an ƙi a juya.
Shikenan fa.
Kin ji haushi gobe kar ki ƙara aikata abin da kika yi.
In Allah ya taimaka sai ka take.
Yawwa, to ai dama so ake dama a sulhunta a daidaita. To wannan kaga ɓangaren namiji kenan.
Gaskiya ne.
Ita kuma ɓangaren mace ɗin nan dama biyayya Allah ya saka miki. Biyayya.
Shi ne aikin.
Ki zamanto mai kiyayewa. Saƙon da liman yake bayarwa ya ce a gaya miki, ke kuma kika je yanzu duk kika yi watsi da maganar liman. Kika yi watsi da saƙon da aka zo aka kawo miki ta hannun waliyinki.
Haka.
Wataƙila ma mahaifinta ne.
Kwarai kuwa.
Wataƙila wan mahaifinta ne.
Shi ne.
Wataƙila ƙanin mahaifinta ne.
Wallahi ko
Duk baya wuce wannan rukunin.
Ba suna.
To amma yanzu dan reni sai ki watsa.
Akarbakallah. To.
Allah yana faɗin fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi ma hafizallah.
Ba.
Su fa mata masu biyayya, masu mutunci su ne waɗannan masu da'a da biyayya ɗin.
Akarbakallah. Allah.
Masu kiyaye gaibin, wato baya nan ya ɓoye gare ta, amma ba za ta yi masa ba daidai ba.
Haka. Na'am.
Da dukkanin wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a kiyaye, to za ta tsaya ta ƙoƙarin ta ga ta kiyaye.
Tsaf. Allah.
To wannan ita ce mata arziki, ai shi sa aka ce a auri ma'abociyar addini.
To.
Saboda me? Saboda ba za ka yi koke-koke ba.
Allah.
Eh, ba za ka yi kuka ba.
Babu ɗaya a ciki.
Wallahi ba za a yi ba, Malam Musa.
Gaskiya ne,
Ai zaɓin na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani ko?
Gaskiya ne.
To an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma.
Me aka ce masa aka?
Ayyun nisa'i khair.
To.
Wai au mata wacce ce mafi alkhairi ne?
Allah.
Yanzu dai ga su kala kala, akwai fara, akwai baka, akwai chocolate, akwai wace ce ko?
Wallahi suna Duk ga sunan iri iri a karɓa kallon.
Akwai doguwa, akwai gajeriya.
Haka.
Akwai wadda ba doguwar ba gajeriyar ba.
Ba.
Akwai taliya da suke cewa.
Au, ƙwarai kuwa, karɓa
ko? Ai, ai, akwai taliya.
Za ga ta wata ƴan lagwalagwa haka. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Haka aka
To ka gani akwai wadda kuma dama cika gida ce ita.
A masha Allah.
Masha Allah, tabarakallah.
Hajjiya babba.
Yawwa, to madalla.
Haka.
Ka ba ta suna. To ka gani? To ce wacce ce tafi alkhairi?
Eh.
Maganar alkhairi manzo Allah yi aka tambaya. Yace allati tasurruhu idza nazara.
Allah.
Ita ce wadda in ta kalle shi sai ta faranta masa malam.
To. Sai ji daɗi a Masha Allah.
Sai ji wani daɗi malam a rai malam. Saboda kallon ba na raini ba ne, ba na wulakanci ba ne, ba na tozarci ba ne malam Musa.
Eh, akarbakallah. To. Haka. Akarbakallah.
Kallo ne irin da ake ce masa irin kallon gimbiya.
Allahu akbar.
Kallon tafiya wai da zuciya.
Kaf. Ta kwakwaye.
A ƙwarai kuwa, eh, sai ta kwashe zuciyar malam ta yi gaba da shi.
Masha Allah.
Domin in ta kalle shi sai ga soyayya.
Akarbakallah. Kawai ta bullo
In ta kalle shi sai daɗi ya kama shi. Ta kalle shi sai ya ce kai alhamdulillah na yi sa'a wallahi malam.
Alhamdulillah. Akarbakallah.
Ko da idan ba dan manya ba ne, dan bubbuɗe su haka hajiya.
Yawwa,
Eh, dan haska ya dan gaddal ɗin nan haka.
Yawwa.
Yawwa. Idan ko mai manyan ne to dama kaga tabarakallah.
Eh, masha Allah. Eh.
Ahsanul khaliqin.
Masha Allah.
Eh, saboda haka irin wannan da suke cewa mai idan faran nan. Eh, to shikenan. Ka san.
Ce akwai cin naka ice ma.
To shi ma?
Eh, ƙwarai kuwa.
Shi kuma yake akar kallahu.
A'a, wannan ko baka ja baki na ba. Ni ba ca kai zo in maka karatu ba.
Allah ya saka da alkhairi akar kallah.
Malam Musa.
Haka akar kallah. Eh.
Ai waɗannan matasan yanzu idan ka bi su ka dinga jan abubuwa.
Eh, iri iri sunaye.
A matan fa akwai B8.
Au, ita ma?
Kwarai kuwa.
Masha Allah.
Ai wato in ka akwai sanata.
Au.
Akwai yar majalisa.
Duka.
Akwai, amma dai ba za ka ji a baki na ba. Yawwa.
Shi ke da karɓar kalla. Musulun ya ba mu labari.
Yawwa, to shi kaga da yake dan Kaduna ne.
Ɗan Kaduna ne.
Yana tare da su waɗanda.
A dai kuwa, eh.
To ka gani, ce duk sanda ta kalle shi ba hararsa take ba.
Haka.
To sai ta faranta masa.
Gaskiya ne.
Wata ɗi'uhu idza amara. Da ya ce yi, yadda take ta yi. In ya ce bari, bari take yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ta ɗauki ɗabi'a ta arziki dama wannan biyayyar, wanda wannan kuma biyayyar ita fa take kawo ta mallake shi, dama mallaka take nema. Duk daga ta tafi wajen boka ya mallaka. Ta danne kan, ta ƙwace kan.
Shi ne buri.
To kaga da za ta yi wannan, wallahi ba ta da matsala.
To. To.
Saboda me? Za ta yi masa biyayya a duk inda ya mata umarni.
Gaskiya ne.
To musamman yanzu wata lalata ta su.
Akarbakallah. Wacce ce ita?
Sai ka je ana yawan korafe-korafe, matar mutunci ya kawo ta da manufar auren. Babbar manufar auren nan, ki kawar masa da sha'awa.
Haka.
Kar ki bar shi ya tafi ya je ya dinga bariki.
Shi ne fa.
To amma wai sai ta ce ta hana shi kanta.
A?
Ko kuma a'a, sai ta shar'anta masa.
To.
Yi wallahi sai an mun kaza.
Subhanallah. Subhanallah.
Ni yanzu an kwannan da ake ta ka ce ba za ka yi ba.
To ni ma.
Wallahi zabi. Ko an ko.
Shi kenan.
Ah, waye gaya miki haka ake yi? Yanzu lokacin da shi malam ya aiko miki da wannan saƙon a gaya miki, ya ce a miki anko?
To, shi na abin tambaya karɓar. Ba ɗaya.
Shi fa ankon nan fa, ai ara aka yi aka yafa.
Ba.
Ah, wallahi ba al'adamu bace. Kuma dole ne?
Ba dole ba ne.
Ba lalle babu dole. Ku taimaka ma a kashe al'adar nan.
Wallahi kuwa.
Tunda dai ba tamu bace.
Sosai kuwa. A wata muka yi muka yafa.
Ka gani? To dan haka wannan sharɗantawar.
To.
Eh, wai da haka ne za a iya samun haɗin kanta.
To.
Eh, to wannan kuskure ne.
Babba.
Ko ta ce a'a, ina nama.
Au.
Wallahi tunda baka sayo nama ba. A'a. Wallahi malam wani ƙarar da na taɓa ji an kawo.
Eh.
Ita kuɗi za a ajiye mata.
To.
Idan mijin yana son haɗin kanta.
Inna lillahi.
Babu kuɗi to ya sani.
Babu wannan.
Na ce haba. Sai ka ce wai ɗakin a shawo ya tafi.
Shi ne.
Saboda Allah.
Sadaki fa biya.
Madalla, ka ku sadakin nan.
To, karɓa.
Yanzu ba shi ya halatta masa ba.
Shi ya halatta masa.
To kuma sannan yanzu sai ki zo kina wai shar'anta masa.
Wani kuɗi Na.
Kina wai sai an yi kaza, sai an yi kaza. To ki ji abin da manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat falam ta'tihi fa bata ghadabana 'alayha la'anatha al-mala'ika hatta tusbiha.
To.
Wallahi duk lokacin da mutum ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa, shimfiɗarsa ya ce zo nan zaki zo ki kwanta, nan zaki kwana.
Eh. Allah.
Ta ƙi yadda, ta tafi ta kwana, mijin nan ya kunya na fushi da ita.
Allah. Eh.
Ransa a ɓace, sai abin nan da ake cewa bacci ɓarawo, samu dai bacci ya sace shi.
Eh, ya sace shi. Haka.
To idan wannan ya faru, to hun mala'iku za su yi ta tsine mata har garin Allah ya waye.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsinuwar mala'iku kai ba.
Ah, wallahi ba sa wuce akar Allah babban abu ne.
To yanzu saboda Allah, me ma na wannan? Ina ƙaunar, ina soyayyar, ina marurin zuciyar, ina duk abin da kuka zauna kuka dinga karantawa da ke da shi.
Shi ne fa. Duk an wa'ar da shi akan titi.
Kina son sa, yana son ka, kin yadda da shi, ya yadda da ke.
Ba abin da ba te ba.
Kina in baki gan shi ba kiya jin daɗi, in bai ganki ba ya jin daɗi. Kuma sannan kuma sai a zo kuma sannan a samu irin wannan.
Duk ɗakin Bai kamata ba kana kallon.
To wallahi bai dace ba.
Haka.
To da haka a ƙarshe manzo Allah ya faɗa ya ce kada ta saba masa.
To.
Ko a karan kanta ko a dukiya.
To.
Dan haka kattabar wani ya shiga cikin gidansa.
To.
Sai wanda ya san da shi, sai wanda ya amince ya shiga masa. Dan haka ki ki zauna lafiya.
Allah ya saka ma da alkhairi akan kallon. Naga lokacin ya ci mana.
To alhamdulillah.
Sai Allah ya kama shi na gaba sai ya sake shigo sai mu dora.
Allah ya amince.
Amin ya Allah. To a madadin babban malamin namu a Sheikh Malam Allah Abba wanda muka kasance a cikin wani shiri namu na Ma'aitul Khairi, fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Musa Zangin Adam da na shirin na gabata nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.